الفاتح الخاتم ناصر الحج والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق حاتم لا أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخ مربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيء ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 108 insha Allah a cikin rai mahu Allah ya fahimtar da mu abin da ba ma gane shi albarkan annabi Muhammadu. Allah ya sanar da mu ma'arifa. Jiya mun yi magana akan iyaye. Uba na farko yana buƙatuwa zuwa ga wani uban wanda zai taimake shi ko kuma ya haɗa duka. Uba na farko yana buƙatuwa zuwa ga wani uba, ma'ana uba na jismu yana neman uba na ma'anawi, ko kuma ya zama duk shi ne. In kuwa ba a samu haka ba, to akwai nuƙusani cikin tafiya wajen Allah. Uba na ruhi nasabarsa ta fi saduwa fiye da uba na jiki, nasabarsa tana yankewa. Biyu kenan ko? Sannan uba na ruhi abinda ake buƙata wajensa la mahalatan da shi ne ake gado na annabta. Wato gadon annabta abin ruhi ake nufi. Wallazina amanu ba ayyuhan nasu ba, wata bahum bi zuratin bi imanin, kaga wata ba zuretun bi imanin, allazina amanu wata ba zuretun bi imanin. To ana nufin uba mujarradin uba ba shi ake magana ba, sai uba na imani. To in uba na imani ne, alhaqna bihim zuriyatun, alhaqna bihim zuriyatihim. To kaga an samu abin da ake buƙata. A nan da ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. Ɓangaren ko uba ya fita shine muminin, ko ɗa ya fita shine muminin, domin ɗa bi ainin wahidin tukuram alfa ainin, bi ainin wahidin tukuramu alfu ainin, da akan mutum ɗaya za a girmama mutane 1000. To wannan shine ma'anansa.
Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a bi ainin wahidin tukramu alf ainin. Zai iya yiwa babanka ne, a dalilin babanka na ruhi zai iya ceton mutane 1000 don shi kaɗai. To haka nan kuma in ɗanka ne, shi ma baban zai iya shiga cikin aikinsa. Shi ne nan a sufanci, aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu naf'an. An gane ko? To alhamdulillah. Yanzu za mu ci gaba da aikin jismu da aikin ruhu. Wa min jihatil itibar liwiladatil jismi, an yi itibari a cikin ɓangare na itibari wiladatul jismi faqat, yanda ake aihuwa na jiki kawai. Kala maulana subhanahu wataala, ya aihuwan nasu, ka gani can wallazina amanu ne wata bawon zuretun bi imani, nan kuma ya aihuwan nasu, shi ya aihuwan nasu to kowa yana ciki ne, amma ya allazina amanu shi kuma daban ne. Kaga annasu a martaban mutane ne ake riskan martaban mashayikhai, wato saboda a arwahunsu. Amma ya yi wa nasu ittaqu rabbakum wahshaw yawman, kaga ku ji tsoron Ubangijinku, wahshaw yawman la yujzil walidu an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Wannan mujarradin jiki kenan, ma'ana Abul jasadi, uba na jiki, ba uba na ma'anawi ba, uba na jiki. Kaga ittaqu rabbakum wahshaw yawman, a ji tsoron ranar da la yujzil walidu an waladihi, uba ba zai wadatar da ɗansa ba, wala mauludun huwa jazin an walidihi, ko ɗan ya sakawa uban, saboda mujarradin da sha'awa aka same ka. Amma in an haife ka ba da sha'awa ba ne, an haife ka ne haihuwa irin na sufanci ba, to wannan ka fita, ka koma allazina amanu kenan. An fahimta? Kaga wannan daban, wancan daban. Za ka gan shi duk abun kaman waje ɗaya ne, amma ba waje ɗaya ba ne, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da kulle shay'in halakana zawjaini ne. Kowane abu an halicce shi biyu ne, haihuwa na gangan jiki da haihuwa na ruhi. Shine a can hadisin nan na Annabi Isa alayhi salatu wasalam da yake faɗa, yake cewa mallam yuladu marrataini lan yalijul malakutu samawati. Duk wanda ba a haife shi so biyu ba, to ba zai iya kutsa malakutu ba, iyakansa nasutu ne, iyakansa nasutu ne. Shine wannan ya nasu taqu rabbukum wa hashu yawman la yujzil walida an waladihi. An fahimta? To, wa min jihatil idimamil wiladatil qalbi ma wiladatil jismi, idan an hada biyu ɗin nan, haihuwan gangan jiki da haihuwar ruhi, babanka na zahiri wanda ya samar da kai da mani, da babanka na biyu wanda ya samar da kai da wa'azi.
Wanda ya samar da kai da wa'azi. To wannan babanka na biyun shi kaga an haɗa kenan. Ma'ana abin da ake nufi, haihuwanka na zahiri an same ka ne da sha'awa. Haihuwanka na baɗini ba da sha'awa aka same ka ba, an same ka ne da yawun baki, da yawun baki da makarimul ahlak. Domin shi ubanka na duniya yana maka tattalin rayuwanka ne, yadda za ka rayu, ka ci abinci, ka yi sutura, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Amma ubanka na baɗini shi kuma yana kusantar da kai ne da Rabbul Izzati, ya kawar da kai dukkan abubuwan da aka hana ka, duk abin da ba a so za a kawar da kai don ka koma ainihin alamul uluwi. Ƙala Maulana subhanahu ta'ala, kaga haɗa biyun, wallazina amanu wa tabahum zuriyatun bi imanin alhaqna bihim zuriyatihim. Kaga an alhaqna bihim zuriyatihim, an haɗa kenan. Wa haza sarihun, wannan ya zo ma a fili in ka gane, fi rafi'il waladi ila darajatil walidi. Kaga an nuna maka za a iya ɗaukan yaro ya koma matsayin uba, wato uba ɗa ɗaye aikin da zai ceci ubansa. Eh, uba in bai yi aikin da ya iya ceton yaro ba, ya iya ceton ɗa ba, to ɗan shi kuma zai riski wulayan da zai iya tserar da mahaifinsa. Shine can aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. In ka ɗauki wa'innan ayoyi na Alƙur'ani guda uku, to su ne da ka sa su a mizani. Allah ya taimake mu. Wa ma rafa'ul muridi aw talamizi ila daraji shehi, shi kuma a ɗaukaka darajar muridi ko tilmizi zuwa darajar shehi yadda yake faruwa. Fama liwiladatil qalbi, fai ma liwiladatil qalbi, wai ma li yakuna alwaladu idza kana salihan aw waliyan. Ɗa ya zamo ko muridi ya zamo ko tilmizi ya zamo shehi, to abin da yake faruwa haihuwansa ta zuciya ne, shine haihuwan shehi. Ma'ana in shehi ya maka tarbiyya ka zamo na Allah, ka samu wilaya. Wai ma yakunu alwaladu, ko ɗan ya kasance idza kana salihan ya zamo salihi, aw waliyan ko ya zamo wali, wa kana alwaladu min kibaril awliyai, to yaron ya zamo daga cikin manyan wali. Fandamat wiladatul jismi ila wiladatul qalbi, to sai a haɗa wannan aihuwan na jiki da aihuwa na zuciya. Kaga an haɗa maka daraja biyu kenan. Shehinka, babanka na jiki da babanka na zuciya. Fa inna martabatahu, domin martaban yalhiquha ghayruhu galiban, ba kowa ne ke samu ba galiban, illa annahu azizul wujudi, yana da wuya mutum ɗaya ya samu irin wa'annan azizul wujudi. Fala zalika, saboda haka ƙalla an yara waliyun kabirun, yana ƙaranci ƙwarai kaga waliyi mai girma, au alimun amilun, ko kuma malami mai aiki da iliminsa, mutabakhiran, kogi cikin ilimai, mutaballi'un min jami'il ulumi, a ce Ya haɗa dukkan ilimai, ya ƙoshi da dukkan ilimai. Misali, ya zamo Ibnu alimin kazalika, a ce ka samu irin wannan kujera, ka salihan waliyan, ka haifi mutum kuma ya fito, to wannan sun ce yana da wahala. Eh, malami waliyi mai girma ya haifi malami kamansa, mai girma kamansa, azizun, yana da wuya. Aksari wanda ba ɗan kowa ba ne Allah kimar wannan. Eh, wanda ba ɗan kowa ba ne ake haɗa ma wannan yake faruwa a kansa. Amma ƙalla an yura waliyun kabiran au alimun amilun mutabakhiran mutaballi'an min jami'il ulum Ibnu alimin kazalika, a ce shi ma ɗan wani malami ne, yana da wahala. Hatta darabul ulama'u, har malamai suna buga misali liƙil dati misali, saboda ƙarancin misalinsu, yana cewa likulli ma la yujadu li izzatihi. Wannan yana daga cikin likulli ma la yujadu li izzatihi, yana daga cikin abin da ake wuyan samunsa saboda ƙarfin abin. Eh, wale ma zakarna, da abin da muka faɗa. Ƙala Ibnu Ata'illah al-Iskandari yake cewa fil daifil minani, lama zakara wiladatul jismi, lokacin da ya faɗi yadda ake aihuwan mutum, wa wiladatul qalbi, da uba ba na sha'awa ba, ba na sha'awa ba yake aihuwan mutum, ya ce inna tilkal abwati, wannan iyaye, tabtaqiru ila hazi wa hazi, dole wannan yana buƙatan wannan. Idan an haife ka ana buƙatan ka koma wajen wani malami na tarbiyyar ruhi wanda zai ja ka ya sanar da kai Allah, saboda yadda ka zo daga wajen Allah, duk wani yaro da aka haife shi arifi ne, ya san Allah. Duk wanda aka haife shi tangaram ya san Allah. Ana yawan kawo wannan misali saboda bayi da zunubi, ko da garin mahaukata ne, ko da garin duk macizai ne, misali, da wuya maciji ya sari yaro jinjiri, ba ya taɓa shi, ba ya taɓa shi. To ai yanda za ka gani yanzu misali, gashi nan a nan na zaune na karatu yanzu, Muhammadu Alkhairi in ya zo wajen wa zai zo? Nan zai zo ya zauna, nan zai zo ya zauna, saboda har yanzu bai gama bacewa ba, bai san komai ba. Amma abin nasari zai zo ya zauna nan, saboda a lokacin ya san waye uban shi. Ba zai yi ba ya zo ya zauna a nan kansa sai abin ya dame shi. To amma kaga ƙarami, tunda shi kawai daidai yake tafiya don komi bai gama ɓace mar ba. Amma daga zaran ya gane ba zai yi ba. Amma tunda bai gane ba, in ma za a tsare shi, to an takura mar ne, gurin zai zo zauna. Haka kuma abin yake. To haka sanin Allah yake. To tun da ya zo haka ya shiga duniya, to ya za a dawo da shi a jona shi da wanda kuma zai sanar da shi Allah, saboda ya koma gidansa na farko. Shine ruju'ul insani ila wadinihi asali a sufanci. Mutum ya koma gidan da ya fito. Ka fito da tsarki, to ana son a mai da kai tsarki, ka koma gurin da kake. A hakamu duk wanda za a baka sai an haɗa maka da waɗansu abubuwa wanda suke a hakamu ne na bawaɗino, domin zawahiru daban, bawaɗino daban.
Allah ka taimake mu. La tutiqiru ila tilka, ba ta buƙatuwa zuwa ga wannan, kama sai ya tafi akhir al-fasli, hadha al-fasli insha Allah. La tutiqiru ba ta dole sai sun buƙatu zuwa ga juna, amma la tutiqiru ila tilka, ba ta buƙatuwa zuwa ga wannan, kama sai ya tafi akhir hadha al-fasli insha Allah ta'ala. Wa qala fil, za a yi magana a ƙarshe. Wa qala fil hulasatil mardiya, ya faɗa cikin hulasatul mardiya fil mashayihi, akan shehunai. Lama hatadu wa ahlu lil iqtida bihim, lokacin da suka shirya suka yi nufin biyayya, wajalu aimatan lil muttaqina, aka sanya su shugabanni ne ga masu tsoron Allah. Fa yususu shaykhan nufusul muridina, to shi shehi zai shugabanci ran muridai, kama ya susu nafsa, kamar yadda ya yi training wa kansa, ya yi shugabantar da kansa min qabl, tuntuni, bitarifi wa nusahi, da sabon sabawa da bin Allah da nasiha. Fa bizalika yasirul muridi, da ta nan ne muridi zai zamo yadda aka zamar da shi a zamar da kai, yadda aka zamar da shi. To shehin shi, yadda shehin ya zamo ya samu guidance, to shi ma ya yi maka tarbiyya ka samu guidance don kai ma ka zamo irinsa. Fa zalika, daga nan ne yasirul muridi kal juz'a min shehi, sai muridi ya zamo kamar rabin shehi ne, eh, kamar juz'i ne daga jikin shehi. Yawa, duk abin da ya faru yana jin sa a jiki. Kama annal walad, kamar yadda walada juz'a min alwalidi, kamar yadda ɗa yankin uba ne ko fil wiladati ɗabi'ati, a cikin wilaya na wilada na ɗabi'a. Yawa, ɗanka aijin ana taɓa shi za ka ji a jikinka. Yawa, wa tasiru hazil wiladati sani, to sai na biyu, wannan wilada bayan ta ɗabi'a sai ta zama wiladatul ma'anawiya, ita ce take zama wilada ma'anawiya, shine kama warada an Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam, kamar da ya zo wajen Sayyidina Isa: lan yalijul malakutu samawati man lam yulad marratayn. Duk wanda ba a haife shi so biyu ba, to ba zai iya komawa malakutu samawati ba. Wasaddaqa yaqinu, maganan ta yi gaskiya, alal kamali, wajen cika, ya hasulu bi hadhihi wiladati, mutum zai isa wannan kujerar ne da wannan aihuwan. Wa bi hazi, da wannan ne yustahaqul mirasul anbiya, ka gani, da wannan gadan na zama a hannun waliyai shine za a riski kuma matakin annabawa, mirasul anbiya. Wa man lam yuslihu mirasul anbiya, duk wanda mirasul anbiya kuma ba same shi ba, fa ma wulida, ba haife shi ba. Fa min al mashayikh, yana daga cikin shehunai, man takassura auladuhu, wanda yayansa suna da yawa, wa yakuzuna anahu uluma, suna karɓan ilimi a gare shi, wala ahwala, suna karɓan halaye, wai unaha, kuma suna kiyaye gairihim, wasunsu, kama wasalatul yawma ilaihim, kaman yau kaman yadda wasalatul yawma ilaihim min annabi, kamar yadda abin ya zo min daga manzala ya ba wa sahabai, sahabai ya sun ba wa haka haka. Wa minhum man taqalla auladuhu, akwai wanda 'ya'yansa ba su da yawa, ko man taqalla auladuhu, akwai wanda 'ya'yansa ba su da yawa. Wa minhum man yanqadi nasluhu, akwai wanda ma bai taɓa haihuwan ko ɗaya ba.
Haka abin yake. Abu uku ne, akwai wanda Allah ya sa ya zo ya furzar da alhairai, akwai wanda ‘ya'yan ba su da yawa, akwai wanda kuma maƙɗuwun nasbi ne, an haife shi amma ba zai haifa ba, haka haka Allah yi. To, a wannan tsarin miras ɗin haka yake tafiya, mirasin haka yake tafiya. Wakala Muhammadu ibn Sayyidi Muktar al-Kunti radiyallahu ta'ala anhu mujiban man sa'alahu, yana amsa abin da aka tambaye shi. Wa ma hadis man allamaka harfan, duk wanda ya sanar da kai harafi, fa huwa maulaka, ya zamo shugabanka. Fasahihun, gaskiya ne, sarihun, a bayyane, fi ta'zim hurmatul muallimin, wajen girmama alfarman malamai, wujubu tawqirihim, da wajibci na ganin girman su, wa birrihim, da bin su, wa ihsani ilayhim, da kyautata musu, wa inafatin manazilihim, da ɗaukan su zuwa masaukin da ya dace. Walitanoyin na biyan tarawa ne bi makanatihim, na biyu ɗin kenan, bi makanatihim, da makaninsu, wa inzalihim, da saukar da su, minal muta'allimina, daga cikin masana, almanzilatul maula, masaukin nan na mawali, wato wanda ya sanar da kai, alwajib ihtiramu, wanda wajibinka ne ka girma shi, wa khidmatuhum alal abidi, da kuma hidimansu ga bayi, muta'ayyinun alaihim, wanda zai ayyana a gare su al-ijlal, buwaya ko girmamawa, wal khidmatu, da hidima, limawalihim, ga wanda suka jibinci lamarinsu, kama yashhadu lahu hadisun, kamar yadda manzala ya bayyana cikin hadisi: bajjulul mashayikha, ku dinga ganin girman shehunai, fa inna tajjiluhum, ganin girman su, min ta'zimi jalalillahi, yana daga ganin girman jalala ta Ubangiji. Ala annahum mutafawituna fi rutubi, tare da a hakan akwai bambanci cikin martabansu. Fa martabatul mu'allim alkhairi, duk wanda martabansa yana sanar da mutane alkhairi, duna martabatul murabbi, ya bai kai martaban mai tarbiyya ba. Ko kuma kana tarbiyan amma wannan yana karantarwa yana tarbiya, to wanda kuma yake tarbiya shi kadai, to ai kuma bai kai wancan wanda ya mu'allimul khairi kuma murabbi ba. Izal mu'allimu, shi malami, inma huwa murshidun, shi yana shiryarwa ne ila iqamati rusumi ta'abbudi, yanda za a yi tsaya da a rubuta maka yadda za a yi ka bauta Allah, bi ri'ayati hududi shari'ati, da kiyaye haddi na shari'a a zahiratu, na zahira, wa iqamatul ahkam, da tsaye da hukunci, almuta'allaqati bil halali, wanda ya rataye da halal. Wal murabi, shi kuma murabi, murshidun, mai shiryarwa ne, ilal ikhlasi, zuwa ga ikhlasi, fit ta'abbudi, wajen ta'abbudi, wal qiyam bi ubudiyyati, da tsayuwa da haƙƙin ubudiyya, wa tahzibul ahlaq. Da kaga bambancin malami ko an gane? An gane martaba biyu din, mu'allimul khair duna martabatul murabbi. Eh, bai kai martaban murabbi ba, domin shi malami ga aikinsa, murshidun ila iqamati rusum ta'budu bi ri'ayati hududi shari'ati zahirati wa iqamati al-ahkam al-muta'alliqati bil halali. Martaban murabbi kenan. Wal murabbi murshidun, ka gani, murabbi murshidun, shi kuma ila ikhlasin ne, zuwa ga kaga ikhlasin murabbi murshidun ila ikhlasin, shine imani, martaban imani kenan.
Ko fitta abudi wal qiyam bi huquqil ubudiyati wa tahzibul akhlaqi wa tanqihul ahwali wa tazkiyatul a'mali wa takhliyatun nufusi, yanda zaka tanqihi na hali, taskiya na aiki, takhliyatun nufusi, ka kawar da duk abubuwan da bai da ke min al'uyubi, daga cikin aibobi, wal akadari, duk abin da ya gurɓace ka kawar da shi. Wata haliyatiha, ka zaɓa mata, ka cire karnukan da ke cikin jikinka, ka yi masu ado bin nafa'is asrari, sirrori na Allah, wal anwari, da hasake hasake, wa tasfiyatul qulubi, da tsarkake zuciya, min al-hujubil mani'ati laha, wanda da ba ta iya ganin abin da ba ta iya ganin wani abu, min mudalatil guyubi, na daga mudala ta ga abubuwan da ba ta gani. Abin da ba ta gani yanzu tana gani. Fahaza Shehu, wannan shine Shehu alwarisu, mai shi alwarisu wanda ke magaji annabihi rashidi, shine annabi mai fadakarwa, ar-rashidi mai shirarwa, adda'i wanda yake kira ila sunan mustaqimi, wanda yake zuwa ga sunna mustaqimi madaidaiciya, wa mahayin sadidi, hanya mafi kartarta, al-mukhrij min az-zulumatil ahwa'i, wanda ke fitar da mutum daga duhun son zuciya, al-mudillatu mai batarwa, wal'ara da ra'ayi muzillatun na kaskanci, la anwar tawfiqi, a mai da su kujeran nan na haske na gamda katar. Wa masaliku tahqiqi, da kuma mashigan nan na haƙiƙa. Fal awwalu duna walidi, na farkon nan duna walidi, ba shine mahaifin nan ba, firu tubatul bururi, na darajan bururu ba na farko, ba shine ba. Wasani, to na biyun, arfa'u minhu, shi ya fi wancan da wannan da wancan. Wannan mu'allimun mu'allim alkhairi, da shi kuma murabbi murshidun ba ɗaya ba ne. Mu'allim alkhairi matakin farko a malanta, yawa mu'allim alkhairi, sannan murabbi murshidul ikhlasi shi kuma shine mataki na biyu. To wancan matakin farko kenan an baka ahkamu, wannan kuma mataki na biyu ne ya dawo da kai ɓangaren imani. Arfa'u minhu wa aula bil birri, to wannan na biyun shine mafi yafi wancan daraja. Wa aula bil birri, yafi cancanta da kyautata masa, wa tauqiri, a girmama shi, min wujuhin, da ta fuskoki daban-daban. A gafalna ha haufar ta ɗawili, na dakatar da wannan saboda ba na son in tsawaita. A gafalna, na dakatar da wannan abin da zaka ci kenan. Haufar ta ɗawili dan kara ma'ana akwai misalai daban-daban daban wanda in aka kawo za a fitar da mutum daga cikin wannan rikicin. Wa ila haza, akan wannan ne yashiru Sayyidi Ali al-Harazmi radiyallahu ta'ala anhu fi Jawahir al-Ma'ani, shi Ali al-Harazmi yake ishara haisu qala, gurin da ya ce ilam, ka sani, inna aula ma tata'allaqu bihi, abin da yafi cancanta karatai da shi, al-ma'rifatu wad-dirayatu, shine ka san ma'rifa, wad-diraya, ka san ilimi na diraya, wata jibul muhafazatu, ka kiyaye, ya wajaba mutum ya kiyaye limakanihi wa ri'ayatin, ka kiyaye makaninsa, wa ri'ayatin, ka kiyaye gurin da yake. Man atatka ala yadi nata'ijil hidayati, duk wanda ya zo maka akan hannu Na natijan shari'a, wajjahtuka minhu, ya fuskanta da kai ya ce ka riƙe shi, bi iznillahi inayatun. To wannan zabin Allah ne kawai, da izinin Allah wannan inaya ne. Is huwa abun, shine asalin baba. Walwalidu, mahaifi, wa haqqu min kulli nasbin, yana nasfa wa talidan har abada, haisu kana laka sababan, domin shine dalilin zuwanka duniya, fi madadil ijadati, cikin madadin ijadinka, samuwanka, sa'adati, kuma da ya zamo shi sababi ne fi ikhrajika, ya fito da kai, min adamin aljahalati, daga adamu rashi baka nan na jahala, ila wujudul ma'rifati fika, har zuwa a maimaita maka samun ma'arifa fika halatun na hali. Wa min makanil gafalati, daga zamani makani na gafla, wasu da tsarewa, ila makanin taujihi, zuwa ga makanin taujihi, wal wurudi, da yadda aka cizgo ka. Wa min mawadinil gawayati, daga gurin bata, ila manzilatil hidayati, zuwa ga matsayin nan na shirya. Wa min zulumati, daga duhu almuhalifatu na sabawa, wal isyan, da barna, ila anwaril mutabati, zuwa ga hasken nan na mutabawar dawanu da yardan Allah. Wa min al muwaqifi aljafa, ta gurin da aka tsaye da kai wajen jafa'i, wal bu'di, da nisa, ila kanafil qurbi, an dawo da kai zuwa ga kusanci, wal wududi, da kuma soyayya. Wa min darkil qadiyati, an cire ka daga riska na yankewa, ila darajatul wasli rafi'a, an sadar da kai da daraja wanda take ɗaukaka. Wa min mahallil ishraki, an cire ka daga shirka na kishiyoyi na kishiya wa Allah, ila maqamin tauhidi, zuwa ga makami na tauhidi, kaɗaitar da Allah, wal ifradi, da sanin Allah fardan. Fatan kuluka, an cire ka min wujudil hayyi, daga samuwa na rayuwa, ila wujudil qudsi, ka zamo tsarkakeke. Wa min wujudin nifsani, ka fito, an fitar da kai daga nafsani nafsu, ila wujudin rahmani, ka koma ɓangaren rahmaniya. Wa min wujudi, daga samuwanka ka zamo kal'adami, kamar rashi, ila wujudin, zuwa ga samuwa na rasul ƙidami, wanda yake makafin tabbata. Fa anzalaka, sai aka saukar da kai, fi hazihil manazili, a wannan mazauni, almunifatu, madaukakiya, wa asharaka alayka minhu nurul haqiqati, aka haskaka maka hasken nan na haƙiƙa. Fasirta muwahhidan, sai ka zamo mai kadaita Allah haƙiƙiyan na haƙiƙan. Wa fusta, ka amfana, fauzan abadiyan, rabona har abada. Fakanatul wiladatul ma'nawi, to a nan ne zaka gane haihuwan ma'anawiyya an fa'u min alwiladatul hissiya, yafi a haife ka irin haihuwa na uba da uwa da ɗa, yamma kai ne sababi wajen haihuwan, amma a ɗora ka a samu shehin da zai tarbiyyanka shine mafi alhairi. Bayan ka zo duniya an zo da kai, to saura a koma wajen Allah lafiya, to shine gaskiya. Wa haqq minha ri'ayatan, mafi girman ri'aya, wa kada minha dirayatan, mafi girman diraya, wa aqrab min hizban, kuma shine mafi kusanci wajen hizban, wa awsala nasban, mafi saduwan nasabi. Kaga wannan na biyun shine dai yafi na farkon, dan wannan abin ka inna wala ma ta ta'allaqu bil ma'rifatu wad dirayatu. To daga nan zaka duba sai ka gane cewa eh, ashe uba na ruhi yafi uba na gangan jiki. Qala Ibnu Farida, ya ce nasbun aqrabu fi shar'i hawa, nasbun nasba ce mafi kusanci fi shar'il hawa, a cikin shari'a, wato na son zuciya, bainana min nasab min abawiyya, a tsakaninmu akwai min nasbin, daga nasba, min abawiyya, daga iyaye guda biyu. Wasarat ma'rifatu, sai ya zamo saninsa a hara, sanin wannan a hara shine mafi soyuwa min sifatul ukhra, daga wancan sifan. Gashi dukkansu suna da amfani da wanda ya kawo ka duniya. Shi yasa waye daga cikin yake cewa a ɗau shi uba ya zo da kai ne daga aljanna ya kawo ka duniya. A'a, saboda ruwa. Shi uba ya sauka da kai ne daga aljanna zuwa duniya. Shi kuma shehinka zai ɗaukaka ka ne daga duniya ya mai da kai aljanna. Wancan ya zo da kai, ya rage maka. Ya rage maka. An fito da kai daga aljanna zuwa duniya, ya rage maka. To abin da ya yi maka saura, kai kuma uban da za ka faɗa hannunsa ko yadda za yi da kai, to a ɗauke ka kuma daga duniyan a mai da ka can. In ba a samu wannan ba, to an shiga cikin garari. Allah ya kiyaye. Wa fi lawaqi al-anwar al-qudusiyya, wallahi law waqafa al-muriduna. To a cikin lawaqi wa anwar al-qudusiyya yake cewa wallahi na rantse da Allah, law waqafa al-muriduna ala jamra ala alal jamri, da muridai za su tsaya akan garwashin wuta, baina da ashiyakhihim, a gaban shehanansu, munzu halaqallahu dunya ilan qada'iha, daga farkon duniya har duniya ta ƙare, lam yaqum biwajibin, ba su iya ba da haƙƙin wajibin shehinsu ba, hatta mu'allimihim, har wanda yake sanar da su cikin ahkamun shari'a, fi irshadihim ila izalati tilkal mawani, cikin shiryar da su a gusar da wannan abin da aka hana su, allati tamna'ahum min dukhul hadaratillahi, abin da ya hana su shiga hadaran Ubangiji, a ce kayi masa wannan aikin don a kawar da wannan hijabin don ya sadu da Allah lafiya. To aikin da ka masa, inda tun halittan duniya yana tsaye akan wuta ne, garwashin wuta, ka yi masa wannan, to wannan gatan da ka yi, inda zai ƙarshen in ƙaza'i duniya, to ba zai amfana, bai ba da haƙƙin sa a kanka ba. So ma'ana godiyar ba ta daidai iyaka kenan, in mutum ya sani kenan ko. Wai za kana al'abdu, idan bawa ya kasance yibu ma a ɗahul azimata, idan bawa ya kasance yana son wanda aka bashi azima wal buhur, akwai abin da ake kira azima, shine asararu irin na kiran rauhanai da sauransu da turarensa, hata fital madalib, har ya buɗe abin da yake so, wala ya kada ya buguduhu, anya zai ki malam wanda ya baka abubuwan da gashi ya baka, ga ismin da zaka yi amfani, ga turaren da zaka yi amfani da shi, Ga abubuwan da za buɗe maka aljannan duniya. Ka tara gold da zinari da azurfa da ko menene, duk abin da kake so za ka yi. Anya za ka ce mutumin nan mutumin banza ne? Ba zai yi ba. Ma ƙauna zalika makruhan, tare da wannan makruhi ne lillahi azza wa jalla. Fa kaifa biman yutihi al-istidad, ya wanda aka baka istidadi allazi yadkhulu bi hadaratillahi azza wa jalla, wanda za a shiga da kai hadaran Ubangiji, hatta yasiru ma'dudan min ahliha, har mutum ya zama ma'adudi ne min ahliha, daga cikin ahalinta. Ha? Bal min al-maluki, daga cikin al-maluki al-hadarati, wato mallakan hadara. Wallahi inna aksaran nas liyoma, mafi yawan mutane a yau sahuna, sun mance da me ya zo da su duniya. Wallahi sun mance da me ya zo da su duniya. Sun zo ne akan aikin Allah ko sun zo ne a kansu? Hakan ne, haka abin yake. To kaga nasallahu ta'ala ludufa bina, Allah ka tausasa mana, wa bihim, da su. Wa qala Ibnu Ata'illahi, Ibnu Ata'illahi ya faɗa fil daifil minan an shehi Abul Abbas, daga shehinsa Abul Abbas al-Mursi radiyallahu anhu, man lam yakul lahu ustazan, duk wanda ba shi da malami, ya sulhu bi silsilatil atba'i, wanda zai shiga ya bi shi har ya sadu da biyayya, wa yakshil falahu an qalbihi alqana, ya yaye masa duk abin da yake idansa, fa huwa fi hadha shani laqidun, to kai ka ce dan tsuntuwa ne, la aballahu, ba shi da uba, ko a duniya ne kuwa. Ko a duniya ne, a duniyanci haka abin yake. Laqidun, dan tsuntuwa ne, la aballahu, da'in la nasba lahu, bi ma'ana munqadimun nasb. Allah ya kiyaye. Waye in ya taso a ce da ka ji ko a fina-finai ya kaji an ce waye allan kwaikwayonka, ko mawaƙi ya ce waye allon kwaikwayonka, in ka rasa baka da allon kwaikwayo kawai an shiga wani garari, Allah ya kiyaye. Wahazi wannan al'abuwa a haƙon yara shine mafi cancanta a kiyaye nasbaha wa yahfazu sabaha, a kiyaye nasban, a kiyaye sababin. Istilkal abuwa tuttaqiru ila hazi wa hazi, saboda babu wani uba na hissi. In uba na hissi yana buƙatan uba na ma'anawi, dole ne, dole ne. In ba a samu ba, to daidai da maganan Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam, man lam yulad marrataini. Kaga izala bata san wannan ba, ba ta sani ba, kuma tana da'awan ta sani, amma bata sani ba. Domin duk lokacin da uba ya zamo ɗaya ne, wallahi ba zai kai ba. Eh, aihuwa ɗaya aka maka, dole sai an yi maka aihuwa biyu. Dole idan ka haifu na ɓangaren zuwa duniya, to ka haifu na ɓangaren uba wanda ya same ka da yawun bakinsa, aka sarrafa ka, aka mai da kai ka zama wani abu. Ba kuma a duniyance ake nufi ba, a wajen Allah. Wallahu ta'ala al-muwaffiq. Allah gamdakatar yana wajen Allah, wa ilai subhanahu wa ta'ala almarju. Alhamdulillah, Allah ya rufa asiri, Allah ya ƙara mana su manzo Allah. Karatun da ya abu uku ne kawai. Na farko, uba hisi wanda ya zo da kai daga duniya, ya fitar da kai daga cikin mahaifiyarka zuwa duniya. Uba na ɗaya kenan. In ka zo, ka zo ne da tsarkinka, baka da wani dalili, baka da wani abu. Duk wanda ya zo a tsarkinsa ya zo, shine kullum mauludin yuladu ala fitra.
Tsantsa ya zo, tsantsansa ba shi da wani abu. Daga ya zo duniya shine zai gamu da arili. Arili, abin da ake nufi da arili shine abin da duk ka riska a duniya. Wannan ka zo ne ko ka haɗu, ba daga lahira ka zo kuka, sai ka fito duniya tukuna ake haɗuwa. To arilin nan aikin da yake kai shine sai a fasa gida biyu. In an fasa shi gida biyu, arilin nan sai zama akwai uba yana ɗaukan ɓangare ɗaya. Ya zo da kai daga tsarki, ya jefa ka cikin fitina. To yana da buƙatan inda hali ya yi maka, yi ƙoƙari da zai yi a kanka wajen tarbiyya, ya mai da kai hannun wanda zai koma da kai wajen Allah. Idan bai iya ba, kai ka yi da kanka, ka nema shehin da za ka maƙale masa ya koma da kai wajen Allah. Idan baka iya ba, to nassin ƙur'anin abin da zai baka, ya yi wa nasu ita rabbakum wahshaw yawman la yujzil walidu an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidi shay'an. Haka zaka zauna, haka zaka zauna. Amma idan aka yi upgrading din mutum, yayi aka jona shi da wali, to shine wallazina amanu wattabahum zuriyatun bi imani alhaqna bihim. To shine matakin imanin, a wannan imanin to shehin ɗariƙa ake nufi. In aka koma da kai nan, to ana ƙoƙarin a mai da kai ka koma a raddul insani ila waɗane li asali kenan. Amma in aka barka a wancan, to ƙaƙani ka yi, Allah ya kiyaye. Amma in aka haɗa ka da wannan, to kaga wannan uban farko hissi yana buƙatuwa zuwa ga uba ma'anawi. To uba ma'anawi shi kuma aiki ne, imani ne, yawa imani ne. To shi yasa sai Allah ya yi magana can, aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ɗa ɗaya uba zai iya amfanar da ɗa, ɗa zai iya amfanar da uba. Sai suka ce bi ainin wahidin tukuramu alfa ainin, da ido ɗaya ana iya girmama ido dubu, da ido ɗaya. Bi ma'ana na ƙasa ɗanka ne, amma ya yi aiki ya shiga babu wilaya, ya samu ma'arifa, zai iya ceton zuriyin gidan gaba ɗaya. Ko kuma a babanka ne ya yi aikin, to shi kuma zai iya ceton ku gaba ɗaya. Shine aba'ukum wa abna'ukum la tadrun lakum ayyukum aqrabu lakum nafa'a. Wallahu a'lam. Allah ya kiyaye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma gulik wala Hatim lima sabaqa nasir al-haq wal haq ala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar lazim salatan tamla wal azala ولا أبد الزمن ما كان مضروبة في كل عدد بعدد ما في واحد أحد. سبحان الحمد لله. فاتح يا رسول الله. ما ملك.